Akwai maganin sanyi ta biyu.
Kwarai kuwa.
Maganin sanyi da basu.
Kwarai.
Da biyu. Kuma wallahi yana yi.
Ina da ruwa na gwada.
Ya ta muna cewa duk wanda zai je Lagos.
Hasari mu.
Dabino maganin sanyi.
Yawwa, da basir, ulcer, typhoid.
Ulcer.
Kwarai kuwa. Assalamu alaikum maza da mata, naku mai magana D Malam Abbas TV. Yau gani ga Sarki Garga Otumeme Tupatos. Malam Horo, barka da hutawa, barka da gajiya, barka da yau, barka da lokaci. Kai wa iyayen gidanmu, ko kuma in ce iyayen gidanka sallama wanda irin ta addinin Musulunci, yanda za su tabbatar da cewa da kai muke tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida al'umman Ubangiji da fatar kuna lafiya. Na gaida kowa da kowa, ban ƙi kowa da kowa ba.
Masha Allah. Wato Horo, abu zami mai zafi zafi, ka san an ce tun da safe ake kama fara a wannan lokaci. Yau gani na ƙara dawowa da kai, kuma lokaci abin da ya dawo da ni ɓangaren ka, tsokaci ne nake so in yi akan tsofaffin 'yan dambe irin ka, irin su Shagon Ɗan Tagaye, irin su Gwargwada, irin su wane ne, ga sunan dai da yawa tsofaffin 'yan dambe, yanda na ga kamar ƙungiyoyi ta manta da wasu. Ka duba dai kamar yadda Shagon Ɗan Tagaye yake yanzu, gashi nan kamar ya ma haukace ne za a ce, kuma da lafiyansa. Ni na san akwai maganganun da in kai da shi ka san cewa da lafiyansa, kamar irin rashin kulawa ne ko kuwa ya abin yake, ko kuwa dai akwai wani abu a ciki. Sarauta, ban sani ba ko kana da wani abu da za ka faɗi a kai.
Ai ina da abun macewa, ina da abun magana.
Ok.
Gani ga wani ya ishe ka jin tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Eh. Shi tsohon ɗan dambe da ƙungiyar da ta zanna da lokacin da muna da ƙuriciya muna yi, duniya tana yi da mu. Kuma ƙungiya ta san da cewa mu masu yi ne. In dai dambe kake.
Gaskiya ne.
Ɗan dambe ya wuce wulaƙanci.
Gaskiya ne.
Tunda yana da uwaye, yana da uwa, yana da uba, yana da kakanni, yana da mata, yana da iyali, yana da kowa da 'ya'ya. Gaskiya abin da ƙungiyoyi suke yi, ban ce duka, akwai masu kamanta, akwai masu adalci.
Na'am, gaskiya.
Ba a cewa duka an lalace.
Gaskiya ne.
Don Allah don Annabi, uwayenmu, ka san akwai ɓangaren Jamus, muna da uwayen ƙungiya.
Kwarai kuwa, hakika.
Supporters.
Gaskiya ne.
Muna da uwayen jama'an Gurmaɗa, uwayenmu.
Supporters.
Supporters. Muna da na kudu, uwayenmu.
Sosai.
Supporters wanda za su haɗa ma ƙungiya ko su gaya ma duniya, dole.
Dole su ɗauka na.
Dole su ɗauki wannan hukuncin.
Gaskiya ne.
To ni dan Allah da Annabi, ni su nake son su dibi maganar na faɗi, maganar ma gare su nake son ta kai.
Gaskiya ne.
Eh.
To amma Horo, kana ganin cewa wannan maganan da ka yi, baka tunanin cewa ƙungiya za ta yi tunanin cewa ko kana neman wani taimako ne akan haka ka bullo da wannan maganan?
Ni babu wani taimakon da nake nema in ba ga Allah ba. Ina zanne ka kira Horo ka ce Horo gashi, zan ce na gode, Allah saka da alheri.
Gaskiya ne.
Eh, ni ina yi ne, ina haɗi ne. Ni bari in gaya ma nan ne a ƙarshen ta ma ina gaya ma. Ni ba Shagon Ali Zuma ba ne?
Shagon Ali Zuma.
Eh? Ya nike da Ali Zuma ba mai gidana ne ba?
Mai gidanka ne ƙwarai.
Bireziya da fan na wanke ma matarsa. Har yarinyarsa na wanke masa bireziya da fan, ƙarshen wanki a duniya ladabi da biyayya.
Gaskiya ne, hakika.
Nan Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka ni, haɓaka ni, har na koma Horo sarkin dambe.
Gashi kai ne da sarauta yanzu kuma har gobe.
Sai dai in an ce na mutu, shikenan, na yarda da ta tafi. Amma ina raye, wani wa za a ce sarkin dambe? Ni ne mai gol uku ha.
Eh, na gani an ce kuma akwai wani mai tuta uku to.
Shi tuta uku, shi son nake a gaya min wani irin tuta uku ce. Ni dai ina da gol uku. For Edo State, 2002, 2004, 2006. Ko ne gol nake ɗaukowa sai artabu.
An daki maza, maza sun daka.
An daki mata, an daki maza, hwata ta goge hwata. Ba yanzu ba da suke ce gabas. Tunda kaga lokacin ana dambe da zare, da zare ake dambe, a sa kwalba, a sa ƙaro, a sa teba.
Da wasu ƙulle-ƙulle da yawa.
A buge mutum ka ga mutum an canza mai kamanni.
Gaskiya.
Ina sauran abokan dambe na suke?
Gaskiya.
Wani babu ƙarin, wani ya mutu.
Wani ya mutu, gaskiya ne.
Allah sa mu gama da duniya lafiya.
Amin dan Nabi Rahmati. To sarauta, wannan rayuwa da kake ganin ta, kaga dai yanzu an shigo wani gaba da ƙungiyoyi da kansu ma za ka ji wannan na zagin wannan, wannan na zagin wannan, wannan na zagin wannan, kuma duk akan 'yan dambe. To akan 'yan damben nan, a tunanina yanzu misali kai duk wani wanda zai dambe bayan ka ne a wannan lokacin da wancan lokacin ma na baya, saboda kai ne sarki a dambe. Yanzu gashi ana ta faɗa akan 'yan dambe kan irin su Ramadan, su Alasan, su wane ne, wannan mai ƙungiya yana cewa wannan baya barin wannan su je, wannan yana cewa wannan baya barin wannan su je, har suna samun matsala a kansu. To kana tunanin cewa su ma idan girma ya kama su kamar irin ku za a iya mantawa da su ne, ko kuwa a'a, me za ka gaya mai su 'yan damben domin su hankalinsu ya dawo jikinsu?
Eh to, wasu za a manta wasu, wasu ba za a taɓa manta wasu ba.
Na'am.
Tunda Allah ya lamunce ma kana lokaci. In wani ya baka wani zai hana ma, wani ya hana ma wani ya baka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau da gobe sai lillahi.
Haka yake.
Eh, amma cikin ƙungiyoyin akwai na ƙwarai, akwai wallahi ɗan banza, akwai 'yan banza.
Gaskiya ne, haka yake.
A to magana ga to ne.
To sarauta, a rayuwa ni dai a tunanina.
A haɗa kai gaba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ƙungiya.
Yawwa.
In kana da matsala wannan ya tada wannan.
Ƙwarai.
Yanzu bari in gaya ma. Ba wai ɓatanci ba ko suka ko wani abu ba.
Eh, dama ai magana ce.
Alƙunut ce sai an yi ta.
Magana ce ke kawo magana.
Alƙunut ce sai an yi ta. Ni ban yi ga kowa ba ni. Ni ga tsohon 'yan dambe nake yi ma.
Na'am.
An san mana 'yancin kanmu ga ƙungiya. In ba su iya an san mana mu muna iya lahewa gida. Ni ko tallafiya wata ina yi ballantana kuma Allah ya sa akwai masu taimaka ni.
Gaskiya ne haƙiƙa.
Kana ji?
Na'am.
Yanzu abu da nake so uwayenmu su lallaɓe ƙungiyoyi a gaya musu. Dambe fa bai yiwu sai da tsohon ɗan dambe.
Gaskiya.
Ni ka gane nan ban shaida wurin dambe ce ga inda za ka bugi wani, ga inda za ka bugi wani. A'a. Saboda na bar damben nan kowa nawa ne, Gurmaɗa, Jamus, Arewa, kowa nawa ne, kudu, kowa nawa ne.
Gaskiya ne.
Eh, duk ban girma in ba shi nashi.
Gaskiya ne. To amma yanzu Horo, da kake cewa iyayenmu na supporters su roƙi ƙungiya.
Eh, eh.
Yanzu kana a maganan da kake aikawa, ɗan kallo zai yi tunanin cewa ku yanzu ba ku da alfarman da ku za ku ma ƙungiya magana direct, sai dai iyayenmu na supporters su ne za su iya musu magana direct. Yanzu duk yanda kake sarki, kake da girmanka da alfarmanka, ba ka da daman da za ka aika saƙo cewa yau gidan sarkin ai ƙungiyar Katsina, ƙungiyar Kano, ƙungiyar Lagos, ƙungiyar Sokoto, ƙungiyar Kebbi, ƙungiyar duk wata ƙungiya da ke Najeriya ta dambe, kai da bakinka ba ka da saƙon da za ka iya aikawa? Wasu za su iya cewa to ashe in dai haka ne sarautan taka, me yasa ba a girmama sarautan taka da ba za ka iya aika saƙo ba, sai dai iyayen gidanku su za ku ba saƙo su kai? Ai ina ganin cewa ƙungiyar nan ta fi kowa sanin darajar ku, ku 'yan dambe, fiye da ma iyayen gidan naku, saboda iyayen gidanku su kuɗi suke bayarwa, ku kuma ku kuke ba da lafiyanku da jikinku ana duka, kuma an amfana da ku yanda ya kamata.
To ɗan malam bari in gaya ma da wannan kuma zance.
Na'am.
Ni ka gani ne nan ni dai ga rayuwata ban zuwa ga yaro in matsa mai ko in ce wani abu.
Na'am.
In ya bani ina so. In ya bani kuma zan rinƙa mutunta shi, ba abun da ni ba zan hana mai ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Saboda 'yan damben ma yaran ma ba respect.
Gaskiya ne.
Wani za ka ga yana jan ƙanshi ya aza wani abu yake so gare ni ko wallahi a'a. Da haka na ga ban matse ma yaro wallahi Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma in ya kira ni zan je.
Gaskiya ne, su ƙungiyan kenan.
Su dai yara 'yan dambe, yaran 'yan dambe 'yan zamani, 'yan zamani yanzu.
Yara kenan, ok, yara na 'yan zamani, ok. Ok, na fahimta.
Ka san idon suna ruhewa indai sun samu abin duniya.
Yawwa, lokacin su yayi suna ganin ba wani wanda.
Lokacin sa eh, eh.
Na'am, na fahimta.
To ni ba ruwana da wannan, ni sai dai wasa da dariya. In ka ban na gode, in ba ka ban ba na gode, ni haka nake.
Gaskiya ne.
Dan na san ga zamani na ƙarya ne ba abun da ban samu ba.
Gaskiya ne haƙiƙa.
Eh, duniya kuma ta shaida.
A duniya dai an ka ce dambe, an ka ce in ban yola ɗaya ba zan yola biyu.
Gaskiya ne.
In dai dambe ne.
Dan sayar. Yauwa, to kana ji Horo, ba wai na ƙi maganan ka ba, ai akwai wanda zaka ga cewar iyayen gidan yanzu kana nufin yanzu aka ƙungiya ta dambe ta Najeriya, ka san ranar wanka ba a ɓoye cibi. Idan aka ce ka yaba, wace ƙungiya ce kake tunanin ta taɓa kamanta ma adalci? Saboda ka ce ƙungiyoyin akwai 'yan banza, akwai na kirki.
Yi a'a.
To wace ƙungiya ce kai a ranka kake ganin cewa tana ɗan kamantawa, don ba za a ce tana yi gaba ɗaya ba, saboda akwai wacce za ta gyara ma kuma wani za ta ɓata ma.
A ni wallahi ni dan malam kowa na kyau, ni ina gaya ma ba ƙungiyar da zan gaya ma magana ba ta ji. Kowa yana gaya ma magana wallahi yana jin ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Ina gaya musu wallahi wallahi kaga Katsina da na Kano da na je.
Na'am.
Ɗan Liti ya sai min akwati set guda hawa hawa shidda.
Na'am. Na aure.
Na aure, ya ƙara bani ya bani kuɗin sadaki ana kulora.
Na'am.
Lokacin da ana kulora ɗin nan.
Na'am.
Ya ƙara bani kuɗin mota.
Kai, gaskiya.
Ya ce in je gida. Ina zuwa gida an ka ɗaura auren nan.
Na fahimta. Yanzu ba za ka manta ba.
Zan taɓa mantawa da shi? Kuma kuma yau ta waya da hajiyata.
Yanzu dai idan na fahimta wannan baka bani amsa direct ba, amma ka bani amsa ta wani gefe. Dan kallo zai fahimci me kake nufi, duk da ni ma na fahimci me kake nufi.
Eh to.
An ce ruwan da ya dake ka shine ruwa, ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
To falillahi hamdu. 'Yan dambe manya da yara ƙananu, to gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Kuma sannan kamar yadda muka yi magana ɗan tagaye a baya, kaga yanzu ɗan tagaye abin Allah sarki, abin Allah a tausaya ma ne.
Abun tausayi ne.
Kuma ƙungiyoyin damben nan suna nan, ba ba sa nan ba.
Wallahi Allah, wallahi Allah.
Ɗan tagaye ba haukacewa yayi ba. Na farko shaye-shaye ne.
Da an kama shi an ka sa shi cikin gida an ka ɗaure an ka sa mai mari. Ana ba shi ci da sha ana mai wanka yana wanka yana yi komi tun da yana wanka. Da ya samu wata 5 wallahi memory ɗin ne dawowa zai yi.
Iyayen gidanmu ƙungiya, iyayen gidanmu ƙungiya, kun ji abin da Horo ya ce, me yasa ƙungiyar dambe ba za ku iya ɗauka?
Kuma da roƙon Allah ana mai roƙon Allah.
Kun ga Shagon Mada yana Kano, yana nan lafiya lau yake, amma da kallonsa ka san cewa yana buƙatar taimako, duk da dai mai gidan damben shi ma na Kano ɗin yana mai iya ƙoƙarinsa, don har biki kwanakin baya masa, kuma yana masa wasu abubuwa, yana zaune a gurinsa, su Kwarkwada da su wane ne duk gasu nan, su Roget duk suna nan a gurin, duk ni na gansu.
Su kwarkwada.
To alhamdulillahi, ya kamata ƙungiya idan kuka amfani mutum, in kuka ga ya tafi zai karkace, ku ɗauko shi ku nuna masa cewar ga abin da ku yi iya ƙoƙarinku, wanda duniya in ta gani ta san cewa kun yi ƙoƙarin ku, kun taimaka, amma Allah dai bai nufa ba.
Kun taimaka mai.
Amma kaga kaman ɗan tagaye ba wani abu da ƙungiya za a iya cewa an masa ko an yi wani menene ya ƙi gyaruwa ne, no, ba za mu iya faɗin wannan abu ba. Saboda haka jama'a, ya kamata ƙungiya ku kalli wanda kuka nemi abinci da su tun a baya, tun farko, wanda su ne foundation na wannan aiki. Saboda maybe idan da ba don su ba, da ma ba ku ci amfanin wannan abubuwan ba. Saboda akwai mai gidan damben da yanzu haka in ba don wannan lokacin da ya zo ba, shi bai ma san me ake kira da damben ba, yana dai jin labari. Amma ya zo kuma yanzu yana amfana, amma kuma za ga duk in ya ga tsohon ɗan dambe ma wani har canza hanya yake, ko ga ya ɗaura fuska. To wannan kira ne ga manyan 'yan dambe, wannan duk wani babban ɗan dambe, wannan maganar da muryarsa ake magana, ya kamata a duba masa kuma a taimaka masa. Ba wai yana bara ba ne ba, ba yana bara. Kamar Horo, idan ka ce yau kana da niyyar taimaka ma Horo, akwai namba na a YouTube. Eh, akwai namba na, in ka ɗauka ita ce nake WhatsApp da ita, in ka mun magana za ka samu Horo. In ma nambansa kake nema, in na kira shi ya amince a tura ma, za a tura maka. In har kana da niyyar taimako a rayuwa. Horo yana Abuja a zaune daidai. Ko yau ka gayyaci Horo ka ce kana son ganin shi a gidanka, zai zo ya maka kwanakin da kake so ya maka. Amma babu ɗaya ƙanwa biyu. Saboda haka Horo, kai wa iyayen gidanmu magana da fatan alkhairi da iyayen gidanka wanda na supporters, wanda ka san za ka iya gaisarwa, ko kuma dai iya abin da Allah ya sawwaƙa, sai mu kulle maganan kafin lokaci ya yi.
To ni sai dai in gaida uwayen gidaje na gaba ɗaya al'umma Ubangiji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina muku fata alheri. Bisalam.
Masha Allah.
Otumeme Tufako.
Na kun mai magana D Malam Abbas TV. Na gode.
Jama'a, akwai maganin sanyi ta biyu.
Kwarai kuwa.
Maganin sanyi da ba su.
Dabino kuma wallahi yana yi.
Ina da ruwa na gwada.
Ya ka muna cewa duk wanda zai je Lagos.
Asari mu.
Dabino maganin sanyi.
Yawwa, da basir, ulcer, typhoid.
Ulcer.
Kwarai kuwa.